A nan kuwa za ku ji cewa matatar man ta Dangote ta sanar da fara dakon man fetur da diesel a faɗin ƙasar nan daga ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2025. A cikin wata sanarwar da ta fitar a ranar Lahadi, matatar ta bayyana cewa shirin zai haɗar da 'yan kasuwa, masu gidajen mai, masana'antu, kamfanonin sadarwa, kamfanonin jiragen sama da sauran manyan masu amfani da man a faɗin ƙasar nan. Kamfanin mai na Dangote yana farin cikin sanar da fara wani shiri na ƙasa da ƙasa mai girma wadda aka tsara domin canza yanayin rarraba man fetur a Najeriya. Daga ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2025, kamfanin zai fara rarraba wato Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da PMS, da kuma diesel ga masu sayar da man fetur, masu sana'a, kamfanonin sadarwa, kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama da sauran masu amfani da su a ko'ina a faɗin ƙasar nan, tare da bada kyauta domin ƙara ƙarfafa wato rarraba kayayyakin. Domin sauƙaƙa aikin, matatar dai ta siyo sababbin tankunan dakon man mai amfani da iskar gas wanda aka fi sani da CNG guda 4,000, waɗanda za su zama ƙashin bayan dakon kayan zuwa inda ake bukata. Ga dai wakiliyarmu Amina Adamu da cikakken wannan rahoto.
Wannan shiri na musamman wani ɓangare ne na alkawarinmu na kawar da farashin kayayyaki, haɓaka ingantaccen amfani da makamashi, haɓaka ci gaba da tallafawa ci gaban tattalin arzikin Najeriya, da tabbatar da sadaukarwarmu don inganta samuwa da arha ga man fetur don tallafawa ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa tattalin arziki da samar da jin daɗin dukkan 'yan Najeriya. A ƙarƙashin wannan shiri, dukkan gidajen man fetur da ke sayen PCM da dizal daga kamfanin Dangote za su amfana daga wannan tallafin rarraba kayayyakin. Manyan sassa kamar masana'antun sadarwa da sauransu kuma za su amfana daga wannan shiri mai canzawa, yayin da rage farashin man fetur zai taimaka wajen rage farashin samar da kayayyaki, rage hauhawar farashin kayayyaki da haɓaka ci gaba da tattalin arziki. Masu aikin waɗannan manyan sassa da sauransu za su iya siya kai tsaye daga kamfanin Dangote.
Bugu da ƙari, kamfanin zai ba da dama ga waɗanda ke sayan aƙalla lita 500,000 da su samu ƙarin lita 500,000 a kan bashi na tsawon makonni 2 ƙarƙashin garanti na banki. Wannan shiri na musamman ya nuna wani muhimmin mataki ne a cikin hange na juyin juya halin masana'antar makamashi ta Najeriya. Kamfanin Dangote yana sadaukar da kai domin tabbatar da cewa babu wani wuri da aka bari a baya. Manufar dai ita ce samar da arha daidai gwargwado ga dukkanin 'yan Najeriya ba tare da la'akari da wurin da suke ba, ta yadda za a sa makamashi ya zama mai sauƙi da ci gaba ga kowa da kowa a duk inda suke. Ana sa ran wannan tsari zai ƙarfafa gwiwar masu zuba jari, rage hauhawan farashin kayayyaki da kuma kawo sauƙin samun man fetur a ƙauyuka da garuruwan da ke fama da ƙalubale. Hakanan shirin zai taimaka wajen rage dogaro da shigo da mai daga ƙasashen ƙetare da ƙarfafa ayyukan masana'antu da sauran manyan sassan tattalin arzikin Najeriya. Dangote ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki, dillalan mai, kamfanonin sadarwa da masana'antu da su shiga wannan sabon tsari domin amfanin kansu da ci gaban ƙasa. Shirin ya yi daidai da tsarin ci gaban wato a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana nuna alkawarin ci gaban tattalin arziki, kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arziki ga kowa. Muka gane gwamnatin tarayya saboda tallafin da take yi, musamman ta hanyar tsarin naira wato for crude a wato Naira for Crude, wadda ya taimaka wajen kwantar da belin samar da man fetur a tsakanin tashin farashin duniya. Ya nuna wani babban juyin hali a fannin samar da man fetur, kuma ya tsaya a matsayin wani muhimmin misali na sayar da sake fasalin tattalin arziki na wato da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samar. A nan kuwa za ku ji cewar kafar watsa labarai ta Deutsche Welle, wadda aka sani da DW, wadda shine gidan yada labarai na ƙasa da ƙasa na ƙasar Jamus, ya shirya tsab domin yin haɗin gwiwa da gidan talabijin na Kaftan, inda suka shirya yin haɗin gwiwar ne da zumar inganta shirye-shirye da ake yadawa tsakanin nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya, da tabbatar da sahihan rahotanni na Najeriya da ma Afirka baki ɗaya.
Lawal Muhammad, wadda shine wakilin da ke kula da jihohin Arewa guda 19, ya jagoranci tawagar tasu inda suka kai ziyarar aiki gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa za su yi wannan haɗin gwiwar ne domin kawar da labaran da ke nuna Afirka ta hanyar son zuciya da yaɗa sahihan labarai akan abin da ke faruwa a Najeriya da nahiyar Afirka. Wakiliyarmu Safiya na tare da ci gaban rahoton.
Kaftan TV gidan talabijin ce mai zaman kanta a Najeriya da ke yaɗa shirye-shiryenta cikin sa'o'i 24 a kullum. An kafa wannan tasha ta Kaftan TV ne a watan Disamban shekara ta 2016, kuma tana ƙarƙashin kamfanin Kaftan TV Ventures, kuma memba ce ta ƙungiyar masu yaɗa labarai ta Najeriya. Shedkwatar suna a jihar Ondo da kuma ofisoshinsu a jihar Legas da Abuja. Babban abin da Kaftan TV ta mai da hankali a kai shine yaɗa labarai da al'adun Afirka ga duniya baki ɗaya. Kaftan tasha ce da ke yaɗa shirye-shiryenta kai tsaye daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja zuwa ƙasashe daban-daban fiye da ƙasashe 44 a Afirka da suka haɗa da ƙasashen Afirka da Asia da sauran sassa daban-daban na duniya ta hanyar StarTimes da NigComSat, kuma tana shirin faɗaɗawa zuwa DSTV. A wannan ziyarar aikin, wakilin Deutsche Welle Radio Lawal Muhammad ya bayyana gamsuwar shi da irin kayayyakin aiki da ma ƙwararrun ma'aikata da tashar ke da su. Shugaban tashar Kaftan TV da ke Abuja, Mr. Ruben Okala, ya jagoranci tawagar DW wajen zagayawa da su cikin ofisoshi da ɗakunan yaɗa shirye-shirye tare da wasu manyan ma'aikatan tashar.
Dalilin zuwan ga namu shine muna ƙoƙarin mu ga cewa za mu yi ƙoƙari mu haɗa halaƙa da ita Kaftan. Abin da muke yi, mukan ba da namu contents ko mu ce programs wanda su Kaftan za su duba su zaɓa. Idan suka zaɓa, sai su yi air ɗinta. Kuma with that zai daɗa kawo musu mutane masu kallon tashan Kaftan. To yanzu nan mun ba mu Kaftan programs namu. To ita kuma Kaftan menene za ta samu daga gun namu mu NDW? To abin da muke kawowa shine muna kawo horo iri-iri da abin da ake kira training. Kuma ita wanga horon training ɗin nan tana fuskantar ababe guda uku ne. Akwai ita horo da za a ɗauki ma'aikatan Kaftan daga nan a tafi da su Germany a yi musu horo. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mukan zo da ƙwararrunmu daga Germany a kawo su nan a Nigeria. So da mutanen Kaftan da kuma mutane wa'yansu wa'yanda muke da dangantaka, wa'yansu 'yan gidajen jaridu, a haɗa su duka a musu horo. Sa'an nan kuma akwai abin da ake kira online horo, inda ma'aikatan na Kaftan da sauran gidajen rediyo da talabijin da muke da halaka da su za su zauna a kan laptop ɗinsu, sai a yi musu wannan horo ɗin, wannan training ɗin. Wani lokaci yakan dangantaka game da wasu ababe, mukan ma ba da kayayyakin aiki waɗanda muke da halaka da su. Saƙona ga matasa 'yan jarida masu tasowa, su yi ƙoƙari su tabbata cewa sun ɗauki bayanai da zai iya taimaka ma mutanen Najeriya. Duk ababen da gwamnati ke yi, yana da kyau su yi ma mutane bayani don mutane su san menene gwamnati ke yi. To abin da zan gaya musu, sa'an nan kada matasan nan kuma su sa su fa in ba an ba su kuɗi ba, ba za su yi aikin su ba. Domin wannan aikin 'yan jarida kamar aikin likita ne ko aikin malamin makaranta. Domin gaskiya ba wani kuɗin da zaka iya biyan sa